Wannan Tilawa TV.
To amin ya rabbal alamin. Ya amarya kuma tana cikin ƙoshin lafiya?
Eh, dan gaskiya ita wanda na aura gaskiya ban yi nadama ba, tana da biyayya, tana da da'a, ga ilimi, ga sanin ya kamata, kuma tana karrama iyayena, tana musu ladabi da biyayya.
To alhamdulillah.
Eh, gaskiya babu abin da za mu ce da Tilawa TV, Allah ya sa a haka.
To madalla.
Eh, Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
To malam. To madalla. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda muka saba, yau Juma'a ita ce ranar da muke kawo muku shiri na musamman wa sulhu khair, a wanda yake shiga cikin al'umma da kuma ababuwan da suka faru a makon jiya, mu gaya muku abubuwan da suka kasance. Duk da mun riga mun yi muku bayani a baya abin da ya faru a cikin satin nan na aure da aka samu na karuwa wanda Tilawa TV ta hada, kuma alhamdulillahi suna nan cikin ƙoshin lafiya, amare sun tare. Muna roƙon Allah shi ci gaba da mana jagora. Kuma ga duk wanda yake buƙata aure, mace budurwa ko bazawara, ya tuntuɓe mu cikin yarda Allah za mu iya abin da za mu yi. Mu dai fatanmu shine ya zamanto an samu dace da nasara da kuma rage waɗannan zawarawa da 'yan mata da muke da su. Kai aure don Allah ka ga taimakon Allah. Da masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Idan magana ta magani ce kuma, za ka yi mana text message, a za mu ce ka kira in Allah yadda. To alhamdulillahi, kamar yadda muke gaya muku, tsari ne na musamman wanda kuma ya shiga cikin al'umma na duniya baki ɗaya, wanda alhamdulillahi la fakaran la fakaran, subhanallah, muna yi ne wanda muke yi dan shi ya san dan shi muke yi, in ba dan shi muke ba ya sani. So Allah shi ƙara mana jagora. Kuma daga cikin angwayenmu na wannan karo da aka samu abun nan, akwai wanda kamar yadda na gaya muku tsare-tsaren yakan zamanto a mun dan kiyaye su, mun sirranta su, saboda komai yana son sirri. Sai dai idan mutum shi ya buƙaci yana so ya shigo cikin Tilawa TV ko ya ba da wata gudunmawa ko kuma ya wani bayani, mun gaya muku ƙofa a buɗe take. Malami ne kai, shugaba ne kai, talaka ne kai irin mu, ko ma wane ne kai, lauya ne kai, alkali ne kai, sarki ne kai, in dai kana son ka ba da gudunmawa ta wannan al'umma wadda za a ƙaru da wasu hikimomi da Allah ya baka, ko wasu fasahohi, ko wata nasiha, ko likita ne kai, to wannan tasha tana ƙara gayyata duk inda kake a faɗin duniya. Idan za mu iya zuwa mu je mu fira da kai, za mu. In kuma za mu gayyato ka, ka zo, za mu gayyato ka. Sannan idan ma ba zai yiwu ba, murya ce za ka bayar wadda za mu ɗora a wannan tasha domin al'ummar nan su ƙaru. Alhamdulillahi, muna maraba da haka. Saboda haka ƙofa a buɗe take, duk wanda yake ganin zai ba da gudunmuwa ga wannan tasha, to da Allah ya zo ya ba da gudunmuwa domin al'ummar nan ta ƙaru. Kuma sannan su waɗanda muka ce muku mun aurar da sauransu, ba ma kama suna, ba ma kaza, saboda gyara da aka samu da kuma sirri, kuma yana son sirri. Ba dole ba ne da abin da aka sai an faɗan zai zama ana faɗa ne saboda a ƙarfafa wa mutane gwiwa, amma a bayyana ko suwaye ko suwaye, wannan bai abin nan ba. Kamar yadda na faɗa, sai dai kai daga cikin waɗanda suka samu wannan fa'ida, in suna so su yi wani bayani ga al'umma masu kallon da tasha, to dama abu da take za su iya. Kamar ɗaya daga cikin angwayen da suka angwance a cikin wannan satin, ya ce shi akwai abin da yake so zai yi na godiya da musamman ga wannan tasha da kuma masu kallo da suke addu'o'i ga wannan tasha. Kuma insha Allahu rabbi, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu haɗa masu sauraro da shi domin a ya zamanto mun samu wannan bayani daga bakin shi na godiya da kuma ƙarin haske da kuma zai yi ma al'umma, musamman abin da ya shafi Wannan haɗa aure da ake yi, kuma da daɗin da ya ji da kuma martabar da ya samu ta auren nan da ya yi. So za mu haɗa ku da shi kai tsaye domin ya yi godiya ta musamman ga wannan, ga ku al'umma masu kallon mu da kuma Tilawa TV. A ango yanzu ina ga insha Allah na same shi a layi, muna tare da shi kai tsaye. Bari in haɗa ku da shi domin mu tattauna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramukallah.
To ango, ango, ka sha kanshi.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya amarya?
Amarya lafiya lau, ta ce a gaishe ku, a jinjina muku, muna jinjina muku, kai sannu ku da ƙoƙari.
To alhamdulillah, kamar yadda muka yi magana da kai kuma muka yi alkawari cewa za mu haɗa ka da masu sauraron mu kai tsaye, yanzu haka kana tare da masu sauraron mu ne, kuma me za ka ce wa masu sauraron mu dangane da wannan haɗawa da aka yi ta aure kuma sanadiyar wannan tasha mai albarka? Ban san ko kana da ɗan abin da za ka iya faɗa ba.
To gaskiya ka san yanzu dai ina cikin murna, amma ina godiya a gare su sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan Tilawa TV, to mu me za mu ce da Tilawa TV?
To amin.
Sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ciwon a duk duniya baki ɗaya. Mu dai kan ya mana rana gaskiya.
To amin.
Ya mana rana sosai sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan Tilawa TV.
To amin ya rabbal alamin. Ya amarya kuma, tana cikin ƙoshin lafiya?
Dan gaskiya ita wanda na aura gaskiya ban yi nadama ba, tana da biyayya, tana da da'a, ga ilimi, ga sanin ya kamata, kuma tana karrama iyayena, tana musu ladabi da biyayya.
To alhamdulillah.
Eh, gaskiya babu abin da za mu ce da Tilawa TV, Allah ya sa a haka.
To madalla.
Eh, Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
To malam. To madalla. Masu kallo kuma wani kira za ka yi musamman na masu kallo ga dangane da addu'o'i da muke buƙata na wannan aikin alkhairi da muka sa kai?
Eh. Hello?
Na ce wani kira za ka yi ga masu kallo da saurare dangane da addu'o'i da za su taya wannan gida da shi domin wannan aiki da muka sa kai muke yi?
Gaskiya masu sauraron su gaba da ba ku gudunmawa da addu'a game da fatan alkhairi. Wannan abin da kuke gaskiya kuna yin namijin ƙoƙari sosai kuwa, kun zurfafa tunani a kai sosai, kuma Allah zai rubuta muku lada.
To amin amin.
Dan gaskiya da ni da amarya ta yanzu, amma ta yada kawayenta da mu da Tilawa TV mutu raba.
To ango mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawa, Allah
Sai mun zo cin alkaki.
Hello?
Sai mun zo cin alkaki.
Za a rage muku alkaki, ai ya zama dole ai.
To mun gode. To mun gode, Allah saka da alkhairi. To ba da Allah, mun gode ƙwarai. Ya da Allah. To shukran. Ya. To alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji ango kenan, ɗaya daga cikin angwayen da ya angwance a cikin wannan tasha ta Tilawa TV. Ga baki shi nan har abin nan ana ta darewa. To mu dai fatan ku shine a riƙe amana, a riƙe mutunci da muru'a, ya zamanto an yanda aka wajen neman aka nuna kyawawan ɗabi'u da halaye, ya zamanto har a zamantakewan auren kuma wannan abu ya ci gaba, da kuma sanin mutunci, musamman sanin mutuncin iyaye da 'yan uwa. Ita mace ya zama wajibi ta kiyaye wannan tana so ta zauna lafiya, da kuma kau da kanta ga wasu abubuwa da za su riƙa bujurowa wanda ba masu kyau ba ne. Sannan kuma ya zamanto ba ta ji maganganun da za a riƙa kawo mata ko na suka ko na wani abu ga mijinta, wannan bai da tasiri. Ma'ana bai da tasiri. Duk wanda zai zo ya kawo miki magana na mijinki na ɓatanci, ta wannan ba magana ba mutumin kirki ba ne, ko da mijin naki haka yake. Ina fatan kun gane, ko da mijinki ba mutumin kirkin ba ne, mutum ya zo yana kawo miki maganan mijinki yana kaza yana kaza, to ba mutumin arziki ba ne. Haka kai ma duk mutumin da zai zo ya samu matarka bayan kun yi aure yana faɗin wasu aibobi na ta masu, shi ma ba mutumin kirki ba ne. Ya zama wajibi ka ɗauki mataki a kan shi na daƙila wasu duk maganganu marasa kyau, sai dai abin da ya dace za a yi na gaisawa da wasu al'amura makamancin wannan. To muna muku fatan alkhairi, a ci gaba da sauraron Tilawa TV, kuma ana sharing, ana comment domin faɗaɗa wannan aiki. Kamar yadda muka faɗa, muna ƙara jaddadawa, duk wanda yake da gudunmuwa wanda zai ba wannan tasha, muna maraba da shi ya zo domin al'umma su ƙaru da shi. Muna muku fatan alkhairi, sai mun kuma haɗu a wani makon. Ma'assalam.